Matan tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya guda biyu da in an gansu ake tunawa da soyayya a Najeriya. Wayanda dukkaninsu matansu na nan a raye, su kuma sun amsa kiran mahaliccin. Turai Yar'adua da kuma Maryam Abacha. Hajiya Turai Umaru Musa Yar'adua ita ce matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Umaru Musa Yar'adua. Ita ce First Lady a Najeriya daga shekarar 2007 har zuwa rasuwar mijinta shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua a ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010. Turai Yar'adua ta auri Umaru Musa Yar'adua a shekara ta 1975 kuma suna da 'ya'ya mata biyar da maza biyu. Sai Maryam Abacha, wanda ta kasance mata a wajen marigayi Sani Abacha, wato shugaban ƙasar Najeriya daga shekara ta 1993 zuwa shekara ta 1998. Maryam Abacha da Sani Abacha suna da 'ya'ya mata guda uku da 'ya'ya maza bakwai. Babban ɗan Maryam Abacha shine Muhammad Sani Abacha, wanda ya taɓa fitowa takarar gwamnan jihar Kano. Wayannan mata biyu wanda suke nan a raye, idan an gansu ana tunawa da tsofaffin mazajensu wanda sun mulki ƙasar Najeriya, wanda ake tunanin suna ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya da suka kamanta adalci a lokacin mulkinsu. Shin mai kallon wannan bidiyon, me ka sani ko kuma me zaka ce game da mulkin da wayannan tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya suka yi a daidai lokacin da suke raye har zuwa ƙarshen rayuwarsu? Da fatan Allah ya ji kansu ya gafarta musu kurakuransu. Da mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.